Abun tir da Allah wadai ya wakana a ƙasar Benin yayin da aka kashe ma ƙasar Benin soja 70, kuma saura sun jikkata, kuma an ƙwace ma sojojin Benin manya-manyan makamai da salulun ne na sadarwa. A jiya wani bidiyo yana yawo inda su 'yan ta'adda wanda suke cewa masu kirarin jihadi sun saki bidiyoka a kafafen sada zumunta, sun ce sun ƙwace masu sojojin Benin fiye da appareil 12 da ordinateur da kuma makamai masu fashewa, kuma da jirgin sama drone ɗan ƙarami wanda yake ɗauko bidiyo, da ma sauran makamai da motuna da abubuwa da yawa. To wannan abun Allah wadai ne, sai dai mu ce Allah ƙara kare ƙasashenmu daga sharrin wannan tsirarru wanda suke ƙoƙarin su ga sun tada ma ƙasashenmu fitina. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon namu, sai kai ƙoƙari ka sa alamar like, kuma in kai sabo ne sai kai ƙoƙari ka subscribe don mun da zarar mun saki bidiyo iso gare ka a sauƙaƙe. A sha kallo lafiya.
Mayakan da ake kyautata zaton masu da'awar jihadi ne sun hallaka dakarun tsaron jamhuriyar Benin takwas a wani yanki mai iyaka da makwabciyarta Nijar da Burkina Faso. Wata majiya ta tsaro ta tabbatarwa kamfanin dillancin labaran Faransa na AP cewa an kai harin ne a Parc National du W da ke raba iyakoki da ƙasashen uku na Burkina Faso da jamhuriyar Nijar da kuma Benin ɗin. Daman dai yankin ya jima yana fama da matsalolin tsaro da hare-haren 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da aka kashe ɗanbin fararen hula. Benin da makwabciyarta jamhuriyar Nijar na cikin 'yar tsama tun bayan da ƙasar ta katse duk wata hulɗa da uwar gijiyar ta Faransa tare da korar sojojin na Faransa daga ƙasar, amma kuma ta ci gaba da zargin Benin ɗin da neman zama wata uwa da makarbiya na dakarun Faransa da ta kora daga ƙasar. A tsakiyar watan jiya ma dai sai da shugaba Patrice Talon na Benin ya koka da rashin haɗaka da ake samu a tsakanin ƙasar ta Benin da kuma sauran ƙasashe, musamman ma jamhuriyar Nijar, kan batun yaƙi da ta'addanci, lamarin da ya ce kai kawo masa naƙasu wajen fannin tsaro.
Mahukuntan jihar Agadas sun buƙaci haɗin kan 'yan ƙasa domin yaƙi da satar baƙi, musamman Turawa, a yankin. Hukumomin yankin dai sun kira taron ƙungiyoyin mata da matasa da shugabannin addinai har ma da ƙungiyoyin direbobi da makamantansu domin yi wa tufkar hanci. Wakiliyar Mutula Amadu na ɗauke da rahoto daga birnin Agadez.
Taron da ke zama iri shi na farko tun hawan sojoji karagar mulki don ba da dama ga al'umma da su ba da haɗin kansu ga hukumomin tsaron yankin. Akulusi da Akulu, memba ne a kwamitin zaman lafiya na jiha da ya tsara wannan taron, ga abin da yake cewa.
Kun san wannan kwamiti tun da aka kafa shi bai taba zaman taro iri wanda ya yi a wannan gami. Don kyau da muka gani matsaloli waɗanda suka faru, sai muka yi wagga réunion. Wagga réunion muka yi ta don su kawo nasu gudunmawa, su kama ma FDS a yi sai gaba ɗaya a yi ma wannan problem na enlèvement mutane a mishi magani.
Taron da ya ba da dama ga al'umma da su ba da ra'ayoyinsu da suke ganin zai iya taimakawa jami'an tsaro don gudanar da aikin su na kyautata tsaro, duba da yadda wannan sabon al'amarin ya kunno kai. Abdulrahman Alhaji Abdu, matsayin shi na matashi, cewa ya yi.
Abin da muka jira ga wanga taro, rama mutane su haɗa kansu, ƙungiyoyin farar fulla, kungiyoyi na surtout tricycle, wannan moto taxi, tunda yau gaskiya suna cikin babban sandika wanda yana iya kawo nashi ƙoƙari, tunda yawanci duka matasa ne su suke ganin shiga da fita ta baki da rayuwa ta cikin gari. Ya kamata duk wani abu da ba mu yarda da shi ba a bisa wannan tahiya ko bisa zamantakewa da muke ko ayyukanmu na yau da kullum, duk abin da ba mu yarda da shi ba ya kamata mu gaya mu hukumomi.
Daga nasu ɓangare ƙungiyoyin mata, a ta bakin Gaisha ta Almustafa, shugabar mata a ƙungiyar tabbatar da zaman lafiya a Agadas mai suna Tagalam Nalher, cewa ta yi.
Yau in wani abu ya faru, mace ake barwa. Namiji yana iya ta yayi bulaguro. Kenan duk abin da ya faru mu zai isko a cikin gida. Kenan yau wanga abu, alhamdulillah, mun gode ma Allah, amma abin da muke so mutane su tashi, mu mata mu tashi kama ma gwamnati.
Gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama Isa, da ya jagoranci babban taron, ga abin da yake cewa.
Nous ne sommes pas restés les bras croisés. Face à ces différentes formes de menaces,
Ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba Wajen daƙile matsalolin tsaron da suka kunno kai. Tun shekarar 2023 suka soma magance matsalolin tsaro, inda na ƙarshe a kwanan ga sun sanya hannu ga wasu manyan 'yan bindiga masu tada hankalin al'umma a iyakokin shigowa Agadez da ma masu safarar miyagun ƙwayoyi. Za a iya cewa nan da wani lokaci wannan zai zama tarihi, domin duk wasu manyan 'yan bindigan da ke hana kwana suna a hannu ta sanadiyar jan ƙoƙarin jami'an tsaro.
Cela est dû à tous les efforts qui sont faits par les forces de défense et de sécurité.
Mahalarta taron a ƙarshe sun fitar da takarda, inda daga cikin batutuwan da taron ya tsaida a rubuce akwai batun kawo ƙarshen matsala ta rashin tsaro da ya soma addabar.